Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Motata ta faɗa da mugun ƙarfi tare da juyawa ta zuba mishi ido, yana ƙoƙarin barin gurin. Wani irin baƙin ciki ne ya turnuƙe ta, a hankali ta saki malalacin murmushi wanda ya yi ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta. Lokaci guda ta shashantar da abin da ya faru kamar ba ita ba. Ta sosa gashinta tare da kallon ƙara faɗaɗa fara'ar fuskarta. Ta juya a hankali ta nufi wurin motar shi. Ta buɗe gaban motar ta shiga tare da sakar mishi murmushin yaƙe. Haka ta ja motar har suka isa gida. Haka ya ja motar har suka isa gida. A matuƙar masifance take jin ranta, amma kawai sai ta ji ba ta da confidence ɗin da za ta iya mishi maganar banza. Da haka ta ɗauke kai har suka isa cikin gidan. Babu wanda ya tanka wa wani. Hasali ma shi sai ya fi ta ɗaukar zafi. Tunda ta shiga ɗakinta bata kuma fitowa ba sai da yunwa ya dame ta. Ta fito tare da nufar kicin ta dafa abin da za ta ci. Tana gamawa ta wanke plate ɗin ta nufi waje da gwangwanin Maltina. Ta kuma ƙullatar Hashim domin ji take kamar ta buɗe idanu ta ga baya cikin estate ɗin. Don haka wajen yamma ta sha kwalliya cikin riga da wando. Ta ɗauki mayafi ta naɗe kanta tare da nufar upstairs ɗin shi. Tana shiga ta samu baya ɗakin. Key motar shi ta ɗauka sannan ta fita, bata tsaya ba sai gidan Kadi. Tana shiga cikin gidan ta samu Hashim da Kadi suna hira, amma Hashim yana mishi tausar ƙafar shi. Kallon shi ta yi ƙasa-ƙasa, a matuƙar ƙufule da shi. Neman hanyar da za ta rama abin da ya ja Dr. Hayat ya mata take nema. Don haka ta zauna suka gaisa da Kadi Adamu Modibbo. Ina shanshanin mijinki? In ji Kadi. Ya tambaye ta. Taɓe baki ta sannan ta ce mishi yana gida. To da fatan lafiya kika baro gidan war haka? Ya tambaye ta cikin kulawa. Cikin nuna rashin sanin abin da ya faru, ya fara matsar ƙwalla. Ta fara matsar ƙwalla tana shishsheƙar kuka. Zuba mata ido yana kallon yadda take kuka. Dattijo, ina son kai mishi magana. Ɗazun akan wannan mutumin ya fasa min motata. Sake zuba mata ido ya yi, sannan ta shiga labarta mishi abin da yake faruwa. Shiru ya yi tare da kallon Hashim. Amma haka aka yi? Ko ɗaya ba haka aka yi ba Kadi Adamu Modibbo, in ji Dr. Hayat yana shigowa. Ai kuwa ta fashe da kuka tare da zama tana kuka wiwi. Idan ba ka so na ka rabu da ni. Dama ai an gaya min ba za ka taɓa so na ba. Da ke ina ƙaunar ka na nace sai na aure ka. Ba ka san darajata ba tunda babu sisinka a aurena. Kawai tsinta ta kai a sama ta ka. Da a ce wahala kai a kaina, har abada ba za ka taɓa wulaƙanta ni ba. Dattijo, na gaji. Shiru falon ya yi, a hankali Hashim ya miƙe tare da barin falon. Shi dai Dr. Hayat ya kasa magana. Abin faɗar komai kallon su yake yi. Har ta gama rashin hankalinta tana kuka. Yanzu me ya faru? In ji Kadi. Dattijo, me yasa zai ci gaba da ajiye wancan tsintaccen magen tunda babu gadon uban shi? Ya tafi ya bar mana estate ɗinmu. Ta faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Shi kenan. Shi kenan? Ya kuma tambayar ta. Sai kuma ya gaya maka ina ya je har kwana 2. Ƙura mata ido yana mamakin ta. Sai me? Sai shiru tai kafin ta ce mishi babu. Sai ya ta kula da ni. Sai ya yi ta kula da ni. Shi kenan? Eh, shi kenan. Kallon sa Kadi Adamu Modibbo ya sannan ya ce mishi, Kadi, abin da take zargin ka da shi? Eh. Eh ya mai shari'a. Dr. Hayat ya amsa mishi. Shin akwai abin da take maka ne? Ya tambayi Dr. Hayat. A'a, ba ta mun komai. Ka tabbata? Eh. Me yasa har yanzu baka sallami Hashim ba? Kamar wanda aka mintsina ya gyara zaman shi sannan ya fara magana cikin tattausan lafazi. Dattijo, kai ma ka san ba ni da burin riƙe wannan abun tunda ba gadon shi na yi ba. Sannan idan ka duba lokacin shi nake jira. Domin an bani ne a bisa taimakawa wata baiwar Allah, ita kuma za ta taimakawa wata. Shi kuma Hashim ban san yadda zan gaya maka ba, amma matsalar shi ya manta komi ne. Idan har zai dawo da tunanin shi, insha Allahu zan sallame shi. Dattijo, matar da nake aure ta ɗauki hannunta.
Ta mari wani namijin. Ta mari wani namijin. Ina laifin ni ta mare ni? Ya yi magana tare da tambaya yana kallon ƙasa. Shiru falon ya ɗauka, an yi haka? I, an yi. To me yasa? Kadi Adamu Modibo ya tambaye ta. Fantsama min kwata ya yi a jikin motata. Amma ai ya girme ki, ko sa'anki ne? Ɓata rai ta yi tare da ɗauke kai, ta ƙi ma sauraron su. Don haka ganin zai ɗaura mata rashin gaskiya, ta miƙe tare da fesa rashin kunyarta son ranta, sannan ta fita daga cikin gidan. Shiru suka yi daga Kadi har Dr. Hayat. Yanzu meye labari? Kadi ya tambaye shi. I to, ina ganin na kusa rabuwa da wannan abun ne domin na haɗu da wata yarinya kuma ban sani ba ko ita ce ba. Gyara zama ya yi sannan ya kuma kallon shi. To, ka taimaka mata? Ban iya mata komai ba domin hatsari ne ya faru haɗuwarmu da ita sau biyu. Shiru suka yi sannan Kadi ya ce mishi, to matuƙar kuka kuma haɗuwa to ka taimaka mata, kana da rayuwa mai kyau. Harkar aljanu ba ƙaramin kasada ba ne domin sun taɓa zuri'a, domin suna taɓa zuri'a. Insha Allahu zan duba. Ya faɗa yana mai jingina kanshi a jikin kujerar falon. Har yanzu baka samu matar da kake so ba ne? Lumshe idanun shi yana jin wani abu yana taso mishi kamar an fama mishi ciwon da yake ran shi ne. Don haka ya kalli kakansu sannan ya ce mishi a'a. Ya faɗa tare da ware idanun shi. Lumshe idanun shi yana kuma hango yadda ta rintse idanunta tare da ƙanƙame hannunta tana jiran saukar marin shi. Taɓa baki yayi yana ƙara nazarin girman lalurarta. Sun jima suna hira har kusan ƙarfe 10 sannan ya mishi sallama tare da leƙa ɗakin Nene. Tana barci, ƙafarta na mata ciwo. Wani irin zama ake tsakanin Dara da Dr. Hayat. Ta saka kanta a gaba, shi ma tun da ya dawo bai da lokacin kanshi. Sai ba inda zai samu mafita a kan lalurar shi. Don haka ya haɗa dole da asibitin ƙwaƙwalwa wanda yake ƙasar Amurka a can. Kafin su tafi ya ɗauki hutu tare da ɗaukar Dara suka nufi Abuja, inda ya bar ta a gidan uwarta. Kamar wanda ya kai ta da ciwo domin suna isa ya shiga ya gaida Hajiya Rushidiyya suka taɓa hira sannan ya gaya mata zan yi tafiya, idan ta huta za ta iya zuwa gidan Ummi ta zauna idan tana so, idan kuma bai mata ba ta zauna a nan. Insha Allahu za ta je ta kwana 2. Insha Allah, na gode. Miƙewa ya zai fita ta biyo shi zuwa waje. A ɗan barandar wajen ya tsaya yana fuskantar waje. Tana fitowa ta rungume shi ta baya tana mai ɗaura hancinta a saman bayan shi. Tana goga mishi a bayan shi. A hankali ya juya tare da riƙo hannunta yana kallon fuskarta. Ya riƙe hannunta yana murza yatsunta tare da kallon su. Yatsun nan sun min kama da na yi ajiya fa. Gabanta ne ya faɗi tare da kallon shi tana ƙaƙaro murmushin dole take faɗin. Kuma haka ne, idan shi ne zan yi farin ciki. Well, zan tafi, ki kula da kanki. Like na yi da shi. Ya faɗa yana sumbatar goshinta. Ta ji daɗi amma kuma bata yi maraba da cikin ba domin ta san ba nasu ba ne. A ƙuntace suka yi sallama ya tafi. Duk yadda ya so ya kau da zancen cikin kar ya hana shi wasu abubuwan, abin ya ci tura domin baya iya awa ɗaya bai kira ta ba. Sun ta waya kenan yana tambayar ta labarin ciki. Ita kuma da ta ga haka sai ta fara amfani da hakan tana ɗaga mishi hankali. Tun yana daurewa ya fara tura Alim da yake Abuja ya je ya duba ta. Babu laifi ba ta da lafiya amma bai kai yadda take gaya mishi za ta mutu za ta rasa ranta ba. Duk ta dagula mishi lissafi. Har ya kwashi sati 5 a can sannan suka dawo domin ya yi abin da yake gaban shi. Sun mishi alƙawarin aikin insha Allahu zai dawo daidai. Haka suka dawo ya ɗauke ta suka koma Gombe. Tunda suka dawo baiwar Allah nan ta kuma saka shi gaba da fitina da jaraba. Ga ayyukan da suka saka shi a gaba. Da ya dawo ya samu saƙon mutanen Mubi. Kamar ya yi tsuntsu ya isar musu amma babu hali. Dama Dara ce take raga mishi aikin ofis ɗin shi. To laulayi. Wani abun da ya yi mugun tasiri a kan shi da ita shi ne yana masifar son yara domin har imagine yadda zai ɗauki yaron shi na kanshi yake ji. Ga shi ba ya iya mata faɗa ko wani abu domin lallaɓa ta yake da kuma cikin jikinta sam ba ta gani. Yola. Haka kawai na fara wani irin ciwo domin zan kwana lafiya sai dai ban isa na wuni ba domin kuwa wasu irin ƙuraje ne suke feso min. Ban isa na shiga rana ba, wallahi sai na fara ƙoƙarin cire kayan jikina. Haka na yi ta zarya asibiti ban samu sauƙi ba sai da na haɗa da na Islamic shi ne na samu sauƙi sosai har na fara amsar wasu ina sha. A cikin wannan yanayin ƙanwar mamana da take aure a Jade ta zo min da cewa na zo na bi ta mu tafi Jade akwai mai magani. Kamar ba zan bi ta ba haka ta kira Inna ta ce mata ta min magana, na ƙi amsawa.
Ruman, ki shirya ku tafi, Allah ya baki lafiya. Matsalar rashin auren nan yana damuna. Cikin damuwa na ce mata, Inna, haihuwa da mutuwa na Allah ne. Ba ma riƙe da ƙaddara a hannunmu. Da ina riƙe da ƙaddarata da tuni na san abin yi. Ni ba zan je ko ina ba gaskiya. Ki shirya ku tafi. Ba na son musu. Ai lafiyarki ake nema, idan kuma zaman hakan shi ne mafita, zauna a wurin. Babu yadda na iya domin na ga ranta ya ɓaci sosai. Don haka na tashi na ce mata dole sai na ɗauki hutu a wurin aikina domin za su iya dakatar da ni. To duk abin da ya yi miki ki yi, ba zan kuma hana ki ko na sa ki ba, tunda lafiyarki ma ba za ki iya tashi neman shi ba. Rumana, ba zan ɓoye miki ba, kina wasa da ibadarki domin na yi imani da Allah haka kawai ba za ki tsaya iya wannan lokacin ba. Ina kika kai iliminki? To wallahi ki tashi daga barcin da kike. Ta kashe wayar, na ji babu daɗi kawai. Uwata ce babu yadda na iya da ita, haka na ajiye mata wayar na fita na bar Inna Aliya. Ina ji tana mita tare da ƙananun magana, wai na mai da ita sakarya. Tana min magana akan lafiyata ina nuna mata ban damu ba. Idanuna ne ya cika da ƙwalla kamar na rufe ta da duka. Haka sai muka kwana, washegari na shirya cikin riga da zani. Atamfar baƙar mace. Asalin 'yar Saudiya na tafi aiki, a nan na samu hutun. Har Sabi'u yana ce min Allah ya ɗaura miki laulayi. Ki dage da maganin Hausa ko za a dace. I wallahi haka kowa yake faɗa. Ba na wata 3 ban yi rashin lafiya ba, insha Allahu zan ci gaba da neman na Hausa. Na faɗa ina tattara kayana. Ok, kina da sikila ne? A'a, tun haihuwata ne nake haka amma da sauƙi ai yanzu. Kawai zan ci gaba da dai magani ne kawai. To Allah ya sa a dace, amin ya Allah. Haka na baro ofis ɗin na dawo gida ko hutawa ban yi ba, wai take ce min sai mu wuce tasha. Kallon agogo na sannan na ce mata ba fa inda za ni da wannan uwar ranar, gobe ma tafi kafin rana ya buɗe. Cikin hasala da halina ta ƙura min ido kafin ta yi kwafa ta ce min Allah ya kai mu tunda haka kika zaɓa. Shiru ne ban tanka mata ba kuma ban ce mata komai ba. Hakan ya yi mugun hasala tare take gaya min cewa da uwarki ce ba za ki bar ta ta zauna tana magana ita ɗaya ba. Amma da ke idanunki ya buɗe da yawon bin maza, kin min shiru kina ji na. Banda uwarki ce ta nemi na kai ki, ina zan fara zuwa ɗaukar ki na kai ki neman wani abu da sunan magani? Wawiya ballagaza kawai. Da wannan kalmar da ta gaya min da dukana ta yi zai fi min sauƙi sama da sunan da ta kira ni da sunayen da ta kira ni. Kallon ta ne kafin na ɗauke kaina ina share ƙwalla. Fita ne daga ɗakin na fita can waje na je na zauna a lambu. Na fara kuka. Da gaske ina da rauni akan ibadata, shin me yasa hakan yake faruwa da ni? Haka ne kuka har na gode wa Allah. Na ƙi kuma shiga cikin gidan. Ina zaune a wurin na jima a wurin har zuwa lokacin sallah ya yi. A hankali na miƙe zan bar wurin. Na ji wurin ya yi masifar sanyi. A hankali na koma na zauna ina lumshe idanu kafin na ji wani irin barci a wurin na kwanta. Bi na ake da gudu, da ƙyar nake gudun domin ƙafafuna duk sun dauje. Da ƙyar na samu wani mafaka na ɓuya ina zub da ƙwalla. Ina take? Ta gudu, ku ɗauko min ita. Ai tun da aka kawo min ita sai na cimma. Cikin azababben tsoro na rufe bakina tare da maƙalewa jikin dutsen. A guje suka nausa dajin, ni kuma na tashi a hankali na shiga neman hanyar da za ta kai ni inda na fito. A hankali nake tafiya ban san ina nake ba, amma idan na yi tafiya kaɗan zan ji kamar ana bin bayana. Har dai na juya a firgice babu komai a wurin. Don haka na shiga tafiya kamar wacce ake hankaɗa ni. Na isa wani cikin wani dutse, kogon wani dutse. Babu komai a cikin shi sai zunzurutun kashin dabbobi. A hankali na kuma jin muryar mutane suna faɗin ku duba ta ko'ina. Sake maƙalewa ne a jikin kogon tare da ɗauke numfashina. Haka suka gama bincikensu ba su same ni ba. Suka kuma kaɗa kansu suka yi gaba. A hankali na sauke wani goron ajiyar zuciya ina kallon cikin kogon da nake jin motsi. A hankali idanuna ya sauka akan wani koren abu da yake tunkaro ni. Tun da nake a lokacin na fara ganin idanuna irin haka. Sake baya na yi ina ja da baya har abin ya fito fili. Wani uban tsalle ya buga sai ga shi a gaba. Wani irin ihu na saka wanda ya matuƙar tasiri har a zahirina. Da gudu na farka. Dan ma Hashim yana kusa da ni ya shigo wurin ya ji ina danna ihu.
Taimaka min yayi tare da kallo na. Kin yi mugun mafarki. A madadin ki yi addu'a Adda Ruman, sai kika ɓige da ihu bayan akwai addu'o'in da Manzon Allah ya koyar mana. Gaskiya kin bani kunya. Ina ilimin ki yake? Kin zauna kina ta ihu kamar wata ƙaramar yarinya. Sannan dubi inda kike fi sabilillahi. Gaskiya ki sake lale domin abin da kike ba wani abin arziki ba ne. Addu'o'i ake idan aka yi mugun mafarki. A yadda kuke zaune ina da yaƙinin ko sallar azahar ba ki ba. Kin zo kina ihu a nan. Please ki kula da kanki mana. Wani irin azababben kunya ce ta kama ni tare da sunkuyar da kaina. Na miƙe a hankali tare da cewa na gode. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.